Barkewar rikici tsakanin gwamnan jihar Bauchi, wato Sanata Bala Muhammad Kauran Bauchi, da Sanata Shehu Buba, har ta kai ga an zargi Sanata Shehu Buban da ɗaukar nauyin ta'addanci. Ga kaɗan daga cikin kalaman da ɓangarorin biyu suka jefi juna da shi.
Toro gida ne, ba za mu bari bakin haure su sa mu fara magana da su ba. Mun fi ƙarfin wannan. Mun san abin da ya dame mu. Idan ɗan uwanmu Fulani suna ruga, mun san abin da ya dame su, za mu kai musu abin da ya dace da su. Haka kuma na maraya. So babu faɗa kuma babu husuma. Idan wayansu suna kawo muku 'ya'yan iska, wato 'yan kwanta-kwanta, wato masu kama mutane, to su ma mun yi kusa mu kama su. Saboda wato ba na so da yi dogon magana. Wallahi ba wanda ya fi ƙarfin koman mu in dai shi ɗan iska ne. Mun san masu kawo 'yan kwanta-kwanta kasan Toro ko ba mu san.
Wannan ziyarar mu ziyara ce ta ta'aziyya, ba ziyara ce ta siyasa ba. Kuma ko ba ma ziyarar siyasa ba, lokacin siyasa ba ne, don lokaci bai yi ba. Lokaci ne da ake wakilci, lokaci ne da ake mulki. To amma kun san kowa na da sa'an maganarsa. In sa'an maganarka ya yi magana a kan ku ko a kan jam'iyyar ku, to kuma in kuka dan samu dama kuma sai ku dan gutsura masa kaɗan. Shekaran jiya, ba na so lokaci bai ba, na so a ja ni in fara magana. Shekaran jiya na saurari wani ɗan wiwi, ya sha wiwi ɗinsa, ya zo Rimin Zayam yana ƙoƙari ya yi maganganun banza. To wa sanar da shi cewa ruwa ya ƙare wa ɗan kada. Insha Allah ta'ala. Mu ba ma faɗa, amma kamar yadda na faɗa kwanakin baya.
A ɓangaren malaman addini da suka haɗa da Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah da sauran malamai, tuni suka ja hankalin ɓangarorin biyu tare da yin nasiha ga gwamnan jihar Bauchin.
Gabaki ɗaya gamayyar malamai wanda suke ƙarƙashin Supreme Council for Sharia in Najeriya ta yi Allah wadai da wannan takarda da aka fitar cewa gwamnatin jihar Bauchi tana zargin Sanata Shehu Buba da abin da yake da alaƙa da abin da yake ya shafi harka ta ta'addanci. Wannan na tabbatar da waɗannan tarin tirin malaman, ko a yau da kullum, rayuwa ta yau da kullum, wanda duk kaga yana ta ƙoƙarin kullum ya hurɗa da malamai, ka san mutumin kirki ne, ballantana wanda yake hurɗa a mataki na ƙasa ƙaura. So mu nasihar da za mu musu, ba wanda za mu hana shi adawa ta siyasa. Lokacin da kuka bambanta da mutum ta fuskar fati, ko watakila a kayi sanata a da, shi ma yanzu sanata ne, watakila yanayi yana iya kawowa yadda kake gwamna, idan Allah Subhanahu wa ta'ala ya ga dama, wannan tsari ne. To mu abin da muke cewa, ba wanda za a hana shi adawa ta siyasa, amma a cikin adawa ta siyasa ku ji tsoron Allah a matsayin ku na manya, ku san me ya kamata ku dinga faɗa ko da ta fuskar adawa ne. Allah ya faɗa mana cewa wala yajrimannakum shan'anu qawmin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu. A Supreme Council for Sharia in Nigeria ta fitar da takarda ta sanarwa, ina ganin tsakanin jiya zuwa yau. Gabaki ɗaya gamayyar malamai wanda suke ƙarƙashin Supreme Council for Sharia in Nigeria ta yi Allah wadai da wannan takarda da aka fitar cewa gwamnatin jihar Bauchi tana zargin Sanata Shehu Buba da abin da yake da alaƙa da abin da yake ya shafi harka ta ta'addanci. Wannan na tabbatar da waɗannan tarin tirin malaman, ko a yau da kullum, rayuwa ta yau da kullum, wanda duk kaga yana ta ƙoƙarin kullum ya hurɗa da malamai, ka san mutumin kirki ne, ballantana wanda yake hurɗa a mataki na ƙasa. Kuma na faɗa na ce kaso 95 cikin malaman da ke ƙasar nan manya, tsakanin wanda ke rayuwa a arewacin Najeriya da kudancin Najeriya, idan akwai wanda ba su san Alhaji Shehu ba su da alaƙa da shi, ba su wuce 5% ba. Amma 95 cikin 100 sun san shi, sun san ki sani ta alaƙa.
To ba yadda za a yi mutanen da malamai suke da irin wannan harkar da shi da wannan alaƙa da shi, kuma ya zamanto a cewa yana da alaƙa da abin da yake da alaƙa da hannu. Ku dai adawa ku ta siyasa ba za a hana ba. In wani ya kai ma wani farmaki, wani ma yana iya me ka gani. Amma abin da zai shiga babi na a ce a yi ɓatanci ko a jingina wa mutum abin da kai ma ka san cewa wallahi wannan abin ba haka yake ba, kamata a dinga duba Allah a ciki. Ya ɗauke shi, ya taɓa bashi ciyaman na Toro Local Government. Ka gani, kwanan nan ba da daɗewa ba, lokacin da ƙungiyar Izala ta zo ƙaddamar da wani aiki a Bauchi, ai a gurin ya faɗa cewa wannan aikin da ƙungiyar Izala ta fara, yana so shi Sanata Shehu Buba ya ɗauki aikin ya ƙarasa aikin. Kuma sanata ya alƙawari a gaban shi cewa zai yi, kuma aikin da ya alƙawarin zai ƙarasa, kuma ya ƙarasa ɗin. To kaga, saboda haka mu kira muke yi cewa waɗannan ababen ta fuskar siyasa da 'yan siyasa ke a jihohinsu, wani abin har a siyasantar da rayukan mutane, a dinga duba girman Allah, ana faɗan mai ya dace ta fuskar abin da ya shafi wato lamarin siyasa. Wayannan su ne kalmomin da zan faɗa. Abin da na faɗa daidai, Allah ka ba mu lada. Wannan ne kuskure, Allah ka yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yanzu magana da malam ya rufe da ita akan sanatan Bauchi ta Kudu, Alhaji Shehu Buba, Allah ya saka masa da alkhairi. Kai kana nan Kaduna, sai ka ce to meye alakar malam kuma da sanatan Bauchi ta Kudu, tunda ba a Kaduna yake ba? A'a, shi malam yana kallon maslahar al'umma ne da maslahar addini. Wannan magana da malam yayi akan Sanata Alhaji Shehu Buba, wallahi kamar yadda kuji Supreme Council of Ulama ta yi, haƙƙi ne a dukkan wani malami da ke ƙasar nan, wallahi malamai su fito su yi magana akan taɓa mutuncinsa da ake shirin yi dan ana neman a karya shi, a gurgunta shi a siyasance. Kamar yadda malam ya faɗa, wallahi Sanata Alhaji Shehu Buba ba ƙaramin garkuwa ba ne ga dukkan mutumin ƙasar nan da kuma mutanen Arewa, musulmansu da ma waɗanda ba musulmai ba. Zai wahala ka samu wata ƙungiya ta addini wanda Alhaji Shehu Buba da alaƙa da ita, alaƙa ta tallafawa da ba da gudunmawa da ƙarfafawa. Zai wahala ka ga an yi wata nasara a wata jiha da ya shafi addinin Musulunci ko samar da zaman lafiya, ka samu babu hannun shi a ciki. Kullum aikin shi kenan faɗi tashi. Yana daga cikin sanatan da zai wahala ya yi sati yana zaune a Abuja, ko sati 2, zai wahala gaske. In baya wannan jihar yana wannan jihar, in baya wannan jihar yana wannan jihar. Don haka a daidai wannan gabar ba dalili ba ne shi mai girma gwamnan Bauchi ya sanya siyasa ta adawa kafin yanzu da ya gama fahimta 100% cewa takarar gwamna zai yi a jihar Bauchi. Wallahi yana daga cikin sanatocin da ya shi mai girma gwamnan Bauchi yake yabawa, kuma ya yi aiki tare, kuma ya yaba mai, ya jinjina mai. Amma matsala ta siyasa ta shigo ta adawa, kuma ya rasa hanyar da zai bi don arga an rusa shi, shine sai a biyo da waɗannan hanyoyi na zargi. Wallahi haƙƙi ne akan mu fito mu ce wannan abun ba daidai ba ne. Kuma mu shugabanninmu, gwamnoninmu da manyanmu na Arewa su ji tsoron Allah, su daina amfani da wato ainihin siyasa wajen yin ƙarya da ƙazafi ga wato ainihin 'yan manyanmu na Arewa. Wannan ba komai zai riƙa jawo mana face irin ci baya. Wallahi da yadda za mu yi irin Sanata Alhaji Shehu Buba a yau, wallahi za mu tura kowa ne mu ce ya fito shugaban ƙasa. Wanda ya san shi ya riga ya san shi, wanda bai san shi ba bai san shi ba kawai. Ya kamata mutane su san wannan. Da haka muna Allah wadai kamar yadda Supreme Council of Ulama ta yi a madadin mu ma na ɗaliban Shehi Mala Asadu, kuma muna Allah wadai da wannan abu da ƙungiyoyin adawa suke yi ga mai girma Sanata Shehu Buba na ƙoƙarin jefarsa da yarfe da ƙazafi na abin da 99% na al'umman Najeriya mun san cewa ya barranta daga wannan abin. In ma kana son kai adalci, sai ka ce yana daga cikin sanatoci ko sanata namba ɗaya wanda yake goyon bayan zaman lafiya da samun daidaituwa da samun kaucewar wannan matsalar ta tsaro da muke fama da ita.
Mai girma gwamnan jihar Bauchi akwai buƙatar ya ji tsoron Allah, ya kula da duk abin da zai faɗa akan wani, koda maƙiyinsa ne, balle da shaidarsa Alhaji Shehu Buba masoyin shi ne. Idan ni masoyinka ne, bai nuna cewa ba za mu saba ba. Idan mun saba kuma, mu yi ƙoƙarin yi ma juna adalci. Wannan irin shine maganar da ta shafi Sanata Alhaji Shehu Buba.
Ni alhamdulillah ɗan Bauchi ne, kuma ɗan Bauchi ta Kudun mazaɓar shi Alhaji Shehu Buban. Saboda haka kaga in zan yi magana, zan yi magana ne kan abin da in sani. Gabannin a yi zaɓe na wannan 2023 ko ban san waye Alhaji Shehu Buba ba sai ta bakin shi malamin mu Sheikh Musa Asadus Sunnah, ta irin wannan karatun kuma da ake. Muna can a mazaɓar shi, amma dai ni ban san shi waye ba sai ta bayanan da malam yake yi a kan shi. Sannan daga baya malumanmu na jihar Bauchi sun yi ƙoƙarin bi ƙananan hukumomi daban-daban waɗanda suke mazaɓar shi. Sun yi ma 'yan uwa ɗaliban karatu bayanin alaƙar Alhaji Shehu Buba da malaman addini ba a jihar Bauchi kaɗai ba. Lokacin da duk muka yadda cewa shi muke ba da fatawar masu zaɓe su zaɓa, aka zaɓe shi, tun yanzu dukkanin mutumin da yake mazaɓashin ya yarda cewa Alhaji Shehu Buba ya wato ainihin cika ma mutane galibin alƙawurran da ya yi. Sannan kuma cikin abin da muke kyautata zato, abin da zai biyo baya ya fi wanda aka gani a yanzu a shekara ɗaya da wani abu da ta wuce. So ba kaɗai Supreme Council for Sharia in Nigeria ne take da haƙƙin wanke Alhaji Shehu Buba ba, su ma malaman Bauchi akwai wannan haƙƙin a wuyansu. Tsakani da Allah, wannan wafa'in su ne ma matakin farko ya kamata su fara yi ma Alhaji Shehu Buba. Saboda haka su sun san shi, sun san me yake yi ma addini, sun san me yake yi ma masu alaƙa da addini. Kuma duk lokacin da ake wannan magana, kada tunaninka ya matse ka zata wai a'a, iya alaƙar shi da addini da masu addini ne kaɗai. Har mutane a cikin gari, duk abin da ya kamata ya yi yana yi. A yankinmu, a mazaɓar shi, da wahala a ce ga wani mutum da yake fama da rashin lafiya, bai da yadda zai iya yi ya tafi wurin neman magani, face in dai saƙo ya iske ma Alhaji Shehu Buba, kaji ya ɗau nauyin jinyar wannan mutumin. Wannan abu ne wanda yake bayyananne, duk wanda yake mazaɓar Bauchi ta Kudu ba na shakkar wannan saƙon ya je kunnen shi. Sai dai idan Alhaji Shehu Buba bai san mutumin ba ko ba a kai mashi labarin wannan mutumin ba, ba ruwan shi da cewa kai ɗan jam'iyyar shi ne ko kai ba ɗan jam'iyyar shi ba ne. Sannan a ƙarƙashin wannan maganar da malam ya faɗa, alhamdulillah, ni ina nan lokacin da mai girma gwamnan Bauchi aka yi wa'azi na jiha na Izala a babban masallacin Juma'a na Gwallaga, ya yi bayanin alaƙar shi ta mutunci da Alhaji Shehu Buba. Kuma a daidai wannan lokacin ne Izala tana da buƙatar a gina ofishin shugaban Izala a cikin masallacin. Shi mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir, ya miƙe ya ce ga alaƙar shi da Alhaji Shehu Buba, ga shi shekara kaza ya yi aiki da shi, ya jinjina masa, ya yaba masa. Sannan kuma ya ce shi yake ba ma umarnin ya ƙarasa wannan aiki. Shi kuma mai girma Sanata Shehu Buba ya miƙe ya ce ya kuma yi alƙawarin zai kammala. Wallahi cikin gajeren lokaci aka kammala aikin kuma aka ƙaddamar. Yanzu haka aikin yana nan a cikin masallacin Gwallaga a cikin garin Bauchi. Wannan yana gwada kenan shi kan shi mai girma gwamnan Bauchi, shaidar shi a lokacin da ran shi bai ɓaci da Alhaji Shehu Buba ba, shaida ce ta ƙwarai. To nan za ku gane gaskiyan maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da yake cewa thalathun munjiyatun wa thalathun muhlikat. Ai cikin abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nuna abubuwa uku ne da suke tseratar da mutane. Ya ce akwai al'adlu fir riba wal ghadab. Dole sai in ya zama zaka iya yin adalci sanda ka yarda da mutum da sanda kake fushi da shi. Ɗabi'ar duniya, matarka ma tana ɓata maka rai. So amma kaga ai bai baka lasisin ran da matarka ta ɓata maka rai ka fito ka ce eh, iskar banza, fasika ba. Dole sai ka san wace irin magana za ka yi a kanta. Ɗanka yana iya ɓata maka rai. So ballantana kuma mun san yadda mu'amalar siyasa take a Najeriya. Lokacin da mai girma gwamna ya wasu jawabai, ya yi jawaban ne fa shi ma akan wanda yake na sama da shi. Sannan shi ma sanata kuma, gwargwadon yadda kai kake ƙarƙashin wani mutum kuma ka san shi, ka sanya yake, ya fito ya yi waɗansu jawabai. To tun daga lokacin fa hankalin gwamnatin jihar Bauchi ya tashi. Daga na aka ba da umarni cewa sarautar shi ta Mujaddidi ma an yi cancel ɗinta, an soke ta daga masarautar Bauchi. To ire-iren wayannan abubuwan shine fa kaga ba su tsaya nan ba, har suka tafi ga cewa wai ana tuhumtar mai girma sanata da kaza da kaza, kamar yadda malam ya bayani. Tsakani da Allah, Mai girma gwamnan jihar Bauchi akwai buƙatar ya ji tsoron Allah, ya kula da duk abin da zai faɗa akan wani, koda maƙiyinsa ne, balle da shaidarsa Alhaji Shehu Buba masoyin shi ne. Idan ni masoyinka ne, bai nuna cewa ba za mu saba ba. Dan mun saba.